Gaskiya tallafin nan da za a ba mu na wannan ƙananun sana'o'in mata, gaskiya ya fiye mana komai da a ce za a maida tallafin man fetur.
Magana ta gaskiya, a dawo da tallafi na man fetur da aka cire shine a haƙu akan wannan tallafi da a ce za a ba mutane.
Gama kuma da tallafin da mai girma matar shugaban ƙasa take shirin bayarwa, gaskiya in hakan ta faru za mu ji daɗi sosai game da yanayin rayuwa da tsadar abubuwa, amma duk da haka dai ba mu fasa ba, muna ciki muna yi. In har Allah ya nufe ta ya ba ta ikon tallafa mata akan waɗannan sana'o'in namu, gaskiya za a ci gaba sosai ta wajen tallafa 'ya'yanmu wajen karatu. Domin gaskiya tallafin nan da za a ba mu na wannan ƙananun sana'o'in mata, gaskiya ya fiye mana komai da a ce za a maida tallafin man fetur. Duba da tallafin man fetur yana amfana wasu kaɗan daga cikin al'umma, amma wannan tallafin har Allah ya nufi gwamnati ta duba mata da ƙananun sana'o'in nan, gaskiya ba ƙaramin ci gaba za a samu ba, za a kuma samu raguwar masu zaman banza da ragaita, musamman mata yara ƙanana. Sabili ma da abin da yake faruwa na rayuwa yanzu, kusan kashi 50 mata su suke yi, maza suna 50. To gaskiya aƙalla wannan sana'ar na kai kusan shekara aƙalla 20 ina yi.
To, assalamu alaikum, kuna magana da Ummi Badawa. To ni da na jarida, a tunanina, a ganina, da wannan jari da ake ba mata ba riƙe su yake yi ba. An baka ya karye, yara sun yi yawa, kuɗin makaranta, yi wancan yi wancan. To gwara dai wannan tattalin man fetur da aka da saka a janye mana shi, saboda yanzu wallahi duk inda zaka je kana shan wahala, kana shan azaba. Dan gurin da bai fa kai ka ₦50 ba, yanzu sai a ce maka 1,000, ko a ce maka 500, ko a ce maka 800. To magana ta lillahi wa rasuli, mu dai wannan man fetur shi muka fi so ya sauka, ba jari ba. Jarin da ba zai wuce a baka 100,000 ba, 50,000, ko 500,000 aka baka ba jari ba ne, ba zai maka komai ba. Wannan man muke so mu dai muna kira ga shugaban kasa da matarsa, Your Excellency Remi Tinubu, da a dubi talaka, a sauke mana man fetur, rayuwa za ta zo mana da sauƙi.
To ni ra'ayina akan wannan abu shine, magana ta gaskiya, a dawo da tallafi na man fetur da aka cire shine a haƙu akan wannan tallafi da a ce za a ba mutane ɗaiɗaiku. Domin kuwa wannan tallafi da za a ba na ɗaiɗaiku ba kowa da kowa ne zai samu ba, amma kuma shi wannan tallafi na fetur aka dawo da shi, to shine abin da zai zama a ya amfani kowa, kuma ƙasa ta dawo cikin nutsuwa kamar yadda take da. A sakamakon yanzu rashin wannan tallafi da aka cire, abubuwa da sun zo sun yi tsada, sun ta'azzara. Da yawa akwai matasa wanda suna da abubuwan yi a da, yanzu ya zamanto ba su da shi a sakamakon rashin wannan mai da ya zamanto ya yi ƙaranci. Wata sana'ar dama ƙarama ce, kuma sai da man ake yin ta, sai ka kunna janareto. To amma kuma yanzu sakamakon hakan sana'o'in ba sa yiwuwa, ko da kuma suna yiwuwa ba a samun abin da ya kamata a ce. A dawo da tallafin man fetur maimakon wannan tallafi da za a ba na mutane, domin an ma bayar da wannan tallafin, yawanci wanda suka bayar su suke karɓar kayan su, da mutanen suke turowa su karɓa kuma su mayar musu. Wannan shine ra'ayina.